نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Babun da za mu tashi al-ghina'u wal lahu, wanda zai magana akan kiɗa da waƙa. Muka ce kiɗa da waƙa shine kotso, ɗan kuntukuru, ko mun san ɗan kuntukuru? Haba, ko da yake ba lalle ku sani ba, amma a ce nan ba wanda ya san ɗan kuntukuru. Yawwa, ɗan kuntukuru da idan aka ɗauko mai kalangu, ko ana gada ko ana biki, shi ake ɗaukowa, sai samu wata bishiya ko ta tsamiya ko dai wani guri da aljanu suka fi tarewa, ko ya samu dai ƙofar gida inda aka gayyace shi, ko su shiga wani kango. Da haka suke. Ɗan kuntukuru shi za ka ga wato gangar ta da kafin kaɗan zamanin nan ya zo, a nan yake rataya ta da wani sanda mai makata. Waye san tuntu? Idan ka ciro ɗorawa ba akwai wani abu ba mai ɗan kulluru, shi ake cewa tuntu. Kai ba ku da Hausa ne? To ita sandan ta yi kama da ɗan tuntu haka, amma ita mai ƙwari ce, ita yake bugawa haka, yana bugawa. To akwai ɗan kuntukuru, shi ne wanda yake a zaune yake. Allah ya saka ba da lalle ka san shi ba. An bayyanta shi a zaune yake. An bayyanta shi wancan yana cewa za mu jahannama, za mu jahannama, mutum goma. Dan kuntukuru haka yake yana za mu jahannama, za mu jahannama, za mu jahannama, zai ce goma goma goma. Kaga tun daga sautin kiɗa bala'i. Allah ya kare mu. To babin da zai magana al-ghina'u wallahu, kiɗa da waƙe da jita da sarewa da ƙoroso, kiɗan da ake, ina ba ta amfani da kiɗan gangi da kiɗan wasan Hausa na fim ɗin kwaikwayo, a saka waƙa, a raira, a busa, a rawa, dukkaninsu haramu. Ba wanda zai halatta wannan sai wanda bai fahimci hadisi da aya ba, ko kuma mai san zuciya, ko kuma mai sha'awar raƙashewa, ko kuma wanda ya samu kubucewar hadisin bai zo masa ba, ko wanda ya fuskanci hadisin da ya inganta ya masa kallon ya bai inganta ba. Ina ba ta fahimci wannan. Amma in ba ɗaya daga cikin wannan ba, sai dai tsagwaron san zuciya. Amma magana ta gaskiya, wallahi tallahi kiɗa da waƙa haramun. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan babin da abin da zai biyo babin zai fayyace mana. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة عن عبد الله بن دينار قال خرجت مع عبد الله بن عمر إلى السوق. يتمكن تتعالى عبد الله بن عمر زوا كاسوا، فمر على جارية، sai ya wuce wata yarinya saghiratin, yar karama ƙwarai da gaske. Jariyatin saghiratin, yar karama wacce bata balaga ba. To gani tana raira waƙa, tana kiɗa. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, inna shaytana law taraka ahadan la taraka hadhihi. Da a ce shaytan zai ƙyale wani, da ya ƙyale wannan. Ina ba ta fahimta. Idan shaytan ya manni mutum ko ya haɗu da mutum, me zai yi? Halakar da shi zai. Kaga kenan Ibn Umar ya fahimci cewa wannan yarinyar ta ɗauko hanya ko rayuwa ta me? Da shaytan, ta halaka. Inna shaytana kana lil insani aduwwun mubina. Ina ba ta fahimci wannan. To kafin mu tsefe wannan hadisi, wannan babin yana buƙatar mu san abu guda uku. Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun haramta kiɗa da waƙa. Hadisan manzon Allah da yawa sun yi mai sun haramta kiɗa da waƙa. Sannan magabata sun hana kiɗa da waƙa da yawa. Farkon abin da ya kamata mu fara sani shine al'a'immatul arba, Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, kafin waɗannan babu wanda bai haramta kiɗa da waƙa ba.
Kuma in Allah ya da a darasin yau za mu ambaci waɗannan ayoyin da suka hana kiɗa da waƙa. Aya ta farko, Allah ya ce wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wannan aya Allah ya ce wa iza ra'aw tijaratan, ba mana ya ce babul al-ghina wal lahu ba, ko ba ke ce ba? To shine Allah ya ce wa iza ra'aw tijaratan, idan suka ga wani guri da ake kasuwanci, aw lahwan, ko ake wasa da kiɗa da waƙa, in faddu ilaiha, sai su ɗunguma su tafi wannan gurin. Allah ya ce fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu. Kaga a nan watsewa kenan, ina ba ta an gane. To amma tun da ya ta'addi da ila, yana nufin kuma ɗunguma aje, ina ba ta an fahimci wannan. To wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun, qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi. Abin da yake na wajen Allah na sau su je su saurari Qur'ani da wa'azi shine mafi alkhairi min al-lahwi da su je su saurari waƙa. Ina ba ta fahimci wannan. Ko kasuwancin su. Wallahu khairur raziqin. To wannan ayar daga cikin malamai sun fassara Allahu yana nufin kiɗa da waƙa. Malaman sahabbai ba nake nufi sun fassara, za mu ji insha Allah wannan. Ubangiji yana cewa wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Mu dinga bin ma'anonin waɗannan ayoyi. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadith liyudillu an sabilillahi bighairi al-ilm wa yattakhidhuha ulaika lahum adhabun muhin. Allah ya ce daga cikin mutane man yashtari lahawal hadith, ko wanda yake zuwa ya sai waƙa da kuɗin sa. Lahawal hadith shine kiɗa da waƙa. Yace dan su hana mutane bin tafarkin Allah. Ina fata mai kyau. Da Abdullahi bin Mas'ud da Jabir bin Abdullah al-Ansari da Mujahid suka ce lahawal hadith huwa al-gina, shine kiɗa da waƙa. Wannan tafsiri ne na sahabbai da mai manyan tabi'ai. Lahawal hadith shine mai kiɗa da waƙa. Da kuma wannan nasoshin da muka karanta guda biyu suka amfani suka fassara. An rawaito daga Sa'id ibn Jubair as-Sahaba al-Kabir qala, ya ce su'ila Ibn Mas'ud an qawlihi ta'ala, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud a dangance da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa minan nas man yashtari lahawal hadith. Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce lahawal hadith a wannan ayar al-ghina, ita ce kiɗa da waƙa. Sai ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin da babu abun bauta sai shi kadai, innahu al-ghina. Lahul hadis baya da wata fassara sai dai kiɗa da waƙa. Ibnu Mas'ud ba shine ya karanta manzo Allah fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yana cikin manyan malaman Qur'ani a lokacin da annabi ma yana raye. Yace na rantse da wanda, na rantse da Allah da babu abun bautawa sai shi. Yace innahul me ghina. Kuma waɗannan ayoyin guda biyu fassara ya ba su wannan ma'anar. Sannan ɗaya daga cikin malaman tafsiri yake cewa wa ruwiya zalika an Ibn Umar wa Ikrima. An rawaito irin wannan rantsuwar a ƙarƙashin fassarar wannan ayar daga Abdullahi dan Umar da Ikrima, sai sun rantse da girman Allah, sai su ce lahawul hadith yana nufin me? Kiɗa da waƙa. To akwai aya ta gaba. Qala Allah ta'ala afa min hadha alhadith ta'jabun
Wa tadhakuna wala wa antum samidun. Allah ya ce afa min hazal hadith ta'jabun. Yanzu wannan zancen na kiɗa da waƙa shine yake ba ku dariya. Wa tadhakun, in ana yi ku rangaji, ku yi dariya. Wala tabkun, ba kwa kuka. Wa antum samidun, kuna kuma rera waƙa ku yanda kuke so. Samidun din shine ai rera waƙa da kiɗa din. Bari mu ji Abdullahi dan Abbas yake cewa samiduna ay mughannuna. Da Allah ya ce wa antum samiduna, kuna kiɗa da waƙa. Sai Abdullahi dan Abbas ya fassara shi abin da ake nufi da samiduna. Yanzu wa ya isa Abdullahi dan Abbas ya tafsiri ya ce ba haka ba? To Abdullahi dan Abbas ya fassara samiduna ay mughannun. Wa yuqalu fil lughati, a larabci ana cewa usmad ko usmud, ma'anarsa shine usmud lana ay ghanni lana. Usmud lana ma'anarsa me? Ghanni lana, ka raira mana waƙa, kai mana, ka busa mana jitarka, ka kada ta, mu kuma mi maka rawa. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Bayan wannan ayar Ubangiji ya ce wastafzis man istata'ata minhum bi sautika. Kai shedan, ka fisgi wanda kake da iko zaka iya iyayenka ta hanyar sautinka. Da Mujahid da Dahak suka ce huwal ghina wal mazamir wal lahwi, suka ce shine kiɗa da waƙa da busa sarewa, wal lahwi da duk abin da yake shagartarwa da za a iya irga shi a nau'in kiɗa da waƙa. Wannan waye wannan tafsir? Mujahid bin Jabar. Ina fata an bayyana wannan. A Mujahid bin Qadama Qatada as-Sadusi da shi da Dahak su suka fassara wannan ayoyin da wannan ma'anar. Ina fata an bayyana wannan. Imam Ibn Qayyim yake cewa al ahadithul waridatu fi dhammil ghina wa tahrimihi mutawatiratun. Hadisan da aka rawaito wanda suke zargin kiɗa da waƙa kan cewa haramun ne, ya ce hadisai ne mutawatirai. Wa adadu ruwatiha 13 sahabiyan, adadin kuma waɗanda suka rawaito wannan hadisan a cikin sahabbai sun kai su 13, kamar yadda Ibn Qayyim ya irge su. Sai da ya irga sahabi ɗai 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 daga sahabban manzon Allah har mutum 13 cikin abin da ya riske shi na ilimi kenan, waɗanda suka rawaito hadisan haramcin kiɗa da waƙa. Wahum, Ibn Qayyim ya ce daga cikin sahabban akwai Abi Malik al-Ash'ari, akwai Sahal bin Sa'ad, akwai Imran ibn Husayn, akwai Abdullahi ibn Amru, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abu Huraira, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, akwai Ali bin Abi Talib Allah ya kara masa yadda. To kaga a nan ne wani saurayi da naji yana karatu ya zo ce wai Sayyidina Ali ya ce haqqan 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 sidiqan sidiqan sidiqan. Wai Sayyidina Ali ne ya wuce ta coci, ya ji a coci ana yi, sai Sayyidina Ali ya ce waƙar da ake a cocin wai tasbihi take zuwa ga Allah, shine take cewa haqqan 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 haqqan. Kun san abin da zai baku dariya? Duk a littattafan arudi ya je karanto ana jingina wa Sayyidina Ali, kuma asar din bai taba inganta ba, ya zo ya kafa hujja da shi. Amma gashi abin daga cikin malaman da Ibn Qayyim ya tattaro sun rawaito hadisan da suke nuna haramcin kiɗa da waƙa, ga Sayyidina Ali a ciki. Ina fata an gane wannan baitin ku ba inda zaka je ka iya samo shi sai littattafan arut. Kuma yanzu shikenan duk tasbihin duniya sai na coci Sayyidina Ali ya jiyo yake gaya maka kawai dan kai muƙarana coci da musulunci. A duk tasbihan da Sayyidina Ali ya koyar akwai hakkan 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 hakkan, sidikan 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 sidikan. Wato shi dai dan bidiya malam, Allah ka shirye shi kawai, Allah ka ganar da su, Allah ka fahimtar da su. Ina ba ta bayyana wannan. A'a, Allah ya rasa tasbihi sai a cikin kiɗa da waƙa. Akarmukumullah, tasbihi ba an haka ne ba sai ka ce ma wa in min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih, ko ka ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ko ba ka ba ne ba, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Amma ya zaka zo ka ɗauki waƙa kuma ka ce ta coci ma akramukumullah? A dai dan yi muraja'ar wannan lafazin da Allah.
Asalin dai asar ɗin da kake kafa dalili da shi daga Sayyidina Ali, wallahi bai inganta ba. Kuma ka kula da kyau, mafiya yawan wanda suka rawaito wannan waƙen naka ma zaka ga malamai ne na arut, na waƙa, masana waƙa, malaman luga, ba wai malaman addini ba ne, malamai ne na larabci. A littattafansu ne zaka je ka dinga tsatsullo wannan, sai a maganganun yan shi'a nan dai zaka je ka samu wannan. Ina ba ta an bayyance wannan. Ya abin ne ka san da ɗan daɗi, haƙƙan haƙƙan haƙƙan. Allah ka shiryar da mu, ka ganar da mu. Daga cikin malaman da suka rawaito haramcin kiɗa da waƙa akwai Anas bin Malik, akwai Abdurrahman Sabit, akwai Walghazi ibn Rabi'a da Abdullahi Ibn Umar. Idan ka kalli wannan, madauki sahabi na farko da ya ce Abi Malik al-Ash'ari, al-Haris bin Asim kenan, da ya rawaito, akwai hadisin da cikin Sahih Bukhari, hadisi Abi Malik fi Sahih Bukhari bi lafzi, manzo Allah da ya zo zai haramta waƙa, ku ji lafazin da annabi ya amfani da shi, ya ce la yakunanna min ummati aqwamun, ya ce akwai wasu mutane da za a samu, za su kasance a cikin al'ummata, yastahilluna al-hira, za su dinga halatta zina, wal harir, da sa al-hariri, wal khamra, za kuma su dinga halatta shan giya, wal ma'azif, za kuma su halatta kiɗa da waƙa da jita da sarewa da kutsu. Ina ba ta ambanci wannan. To bari mu ji abin ba abin a hankali ta yadda za mu fahimtar da 'yan uwanmu. Na farko annabi ya ce yastahilluna, za su dinga me? Harawa, halattawa. Kaga duk abin da na sha gaya muku, duk abin da abincin ɗan adam ya fito a cikinsa yana da wahala ya bari. Ba kaɗan ne kake samun mai imanin da yana cin abu da abin da wani abu, ka ce masa kaza haramun ne, iya daurewa ya bar wannan abin. Shi yasa zaka ga galibi mutane sun yadda su duk rigimar da za su yi wajen kare wannan kiɗan da waƙa. Yanzu aka daina kiɗa da waƙa, wani ai gani yake kawai ka sa shi a cikin rikici. Kuma wallahi ba haka ba ne. Duk wanda ya ba wa man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min, ba haka Allah yake ba. Mu fito mu yi jarumta, mu ce wannan abun mun haƙura mun bari, tun da dai dalilai na Ƙur'ani da hadisi. Ai duk bala'in kare ana kawo maka sahabbai ɗai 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 wanda ga sunan da yawa a tafsirin Ƙur'anin su suna rantsewa, ko ba mu karanta yanzu ba, suna rantsewa, suna rantsewa. Kamar waye muka ce? Ibn Mas'ud a ƙarƙashin faɗin Allah, wa minan nas man yashtari lahwal hadisi, sai ya ce me? Faqala al-ghina. Yace lahwal hadith ana nufin kiɗa da waƙa. Yace wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi kadai, shine wa? Allah. Yace innahu mai ghina, ya ce kiɗa da waƙa ake nufi a nan. Kaga Ibnu Mas'ud ya rantse maka, ba zai rantse akan wasa ba. Sannan aka ce an rawaici wannan rantsuwar cewa wannan ayar tana nufin kiɗa da waƙa daga Ibnu Umar dawa da Ikrima. Ina fata an fahimci wannan. Kaga ba maganar wasa bace ba. Ibnu Qayyim ko ya sabo maka waɗanda ya iya halastowa mutum 13 daga cikin sahabbai, kowanne ya rawaici hadisi ingantacce wanda yake nuna haramcin kiɗa da me? Da waƙa. To ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azib. Yastahilluna din, qala Ibn al-Arabi, ya ce yahtamilu an yakuna ma'ana annahum ya'taqiduna annaha ay hadhihi al-asnaf al-arba'atu halal. Yace abin da wannan bayanin yake nunawa, yastahilluna, cewa wayannan abubuwan guda huɗu, zina, me na biyu? Giya, hariri shine na biyu ko? Giya uku ko? Alma'azib, kiɗa da waƙa ko da sarewa da jita ko? Huɗu ko? Yace suna itikadin ma halal ne. Wani yana nan yana yin zina, duk faɗin Allah wala taqrabu zina ba ruwansa, kawai bai yadda ba. Kawai a hukuncin da ya zina mecece kawai halacci. In ka sha giya kai daidai, mecece halal ne. Shine Ibnu Taymiyya ya ce to wanda aqidarsa akan kiɗa da waƙa halacce, Ko bayan ya san wannan nassosin, Ibn Taymiyyah ya ce ya ma ban musulunci. Yace wanda yake zina ya halatta ta, ya bar me? Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ƙwara ka yadda haramun ce, amma ka yadda kana aikatawa. To wannan shi kuma laifinsa me? Ka aikata haram, baka halatta me ba. Wallahi akwai haɗari. Kuma ka ga galibin mutanenmu me suke cewa? Halan ne kiɗa da waƙa. Ko baka ba ne? Halan ne. Zaka mutum ya tsalle ya bugi ƙirji, wallahi kiɗa da waƙa halan ne. To idan ya ji wannan bayanin na wa'annan ayoyin na Alkur'ani, ya ji wa'annan hadisan, tare da haka ya doge akan sai ya halatta haram, ya zama me? Kafiri. Kafiri fa sosai. Haka malamai suka faɗa, kuma haka bayanin yake. Baran ba ku misali. Akwai bambanci da kana aikata laifi, sunansa kana aikata laifin, da kuma ka zo ka halatta shi bayan Allah ya yi me? Ya haramta shi. Kun gane me nake faɗa kuwa? Yanzu me yin zina, Allah ka kiyashe mu ka tsare mu, idan yana zina ana rubuta mai zunubin zina. Amma daga rana ya ce a'a, zina faɗin nan da yake shi ba ba laifi yake ba, ba saɓan Allah ba ne, halan ne. Yanzu ya ƙaryata me? Ƙur'ani da ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ya ƙaryata faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. To tunda ya ƙaryata waɗannan ayoyin, yanzu ya halatta abin da Allah kuma ya ce haramun ne. Yanzu ya dawo ba maganar rubuta sako ake ba, magana ake ta ma ya fita daga musulunci. Ina ba za mu fahimci wannan. Sanda kake kiɗa da waƙar ka, ka gamsu cewa wannan ita ce hanyar ka ta cin abinci, kuma sako ne. A mai caca ma ba haramun yake yi ba ko? Amma yana yi, ya san mafiya yawan ɗan caca sun yadda haramun suke yi, Allah ya haramta, amma dai hanyar cin abinci ce, ko ba ka ba ne a wajen wasu? To idan ya ci gaba ya san saba wa Allah yake, to rubutun sako ake rubuta masa, ya saba wa Allah. Amma daga ranar da ya ce a ba wani caca, sana'a ce, kasuwanci yana kenan, halan ne, ban yadda da abin da aka ce na haram ba, yanzu ya bar musulunci ya koma mai kafirci. Akwai haɗari ko babu? Akwai haɗari wallahi. Sai ya ce wa yahtamilu, bayan wannan ma'anar yana ɗaukan wata ma'ana, an ya kuna majazan al-istisal, cewa majazi ne. Su masu yin irin wannan, kamar mai yin zina ko mai yin kiɗa da waƙa, yana yi ya san laifi ne, amma yanda ya familiya da abin har ya fara gaya masa cewa tamkar ma halal ne, har ya fara sabawa da abin, sabon da yanzu ya fara jin me yake aikatawa kawai halal, kawai ba wani abu ba ne. Kamar yanzu da yawa wasu suna ganin ba ma abin kunya ba ne da an kama ka kana zina, ko babu masu wannan aqidar? Wasu suna ganin ai zina ma ado ce ma. Ba kwa ji an daɗe ana faɗa ai zina ado ce a wajen matashi? Ta ina ta zama ado? Ka saba wa Allah zaka tafi jahannama kuma a ce kayi ado? Mun gane wannan? Yaushe zaka saba wa Allah kuma jahannama zaka tafi, kuma irga wannan a mazaunin ado? Zina ba ado bace a wajen kowa. Yanda take laifi da illa a wajen saurayi, haka take a wajen budurwa. Allahumma illa ana ganin illolin da yake bayyana a wajen ya mace in ta yi zina, saboda ita za a yi wa ciki, ita za ta zo ta wahalar cikin, ta zo ta raini cikin, misali ta tsinci kanta dai wasu damuwoyi. Daga baya shi zai iya zuwa ya auri wata, ita kuma a dinga nuna ta wacce ta cikin shege. Kaga wahalhalun da yake biyo baya kenan. Amma dukkaninsu babu wani ado. Shi kuma saurayi da yake yin zinar, ana iya jifansa da talauci da karayar arziki da yawan lalacewar motoci da shiga haɗari, haka kawai wani kadararsa ta kama da wuta ya rasa inda zai rasa. Shi ma a nan yake shiga nasa masifar. Allah ka raba mu da zina. Mun gane wannan, mun gane wannan. Alhira, menene alhira? Yastahilluna alhira huwa alfuruju wal ma'ana yaznun. Manzo Allah ce suna halatta hira, shine suna halatta farji, ma'ana ƙofar saduwa, su dinga yin zina. Al-ma'azifa, qala Ibnu Hajar, Ibnu Hajarin yake cewa huwa alatul malahi. Yace al-ma'azif abin da ake nufi, inji Ibnu Hajar al-Asqalani, Yace shine duk wasu abubuwa da ake amfani suke ba da sautin kiɗa da waƙa, ko ake kiɗa da waƙa da su. Dan haka ya ce huwa alatil ma'azif, alatil malahi, duk wani alat da ake amfani wajen shagalarwa da kiɗa da waƙa, ya ce shi ake nufi a nan. Qala az-Zahabi, Shamsuddin az-Zahabi ya ce hiya ismun li kulli ma ya'zafu bihi, ya ce suna ne na duk abin da ake kiɗa da sa rangaji da shi. Imam Ibn Qayyim yake cewa hiya alatul lahwi kulliha bila khilafin, shine duk wani abin kiɗa da waƙa gaba ɗaya ba tare da an saɓani ba. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa naqalan anil Jawhari, yayi naqalin wannan bayanin da ake za mu faɗa yanzu daga Jawhari, ya ce inna halghina, ya ce kiɗa da waƙa ake nufi a wannan hadisin. To shi yasa muka ce ittafaqa a'immatu fi tahrim al-ghina, malamai sun haɗu wajen haramta kiɗa da waƙa. Madau na farko Imamu Abi Hanifa, qarrara al-ahnaf fi kutubihim, malaman Hanafiya sun tabbatar a cikin littattafansu anna sama'al ghina fisqun, cewa duk mai jin kiɗa da waƙa fasiki ne, jin fasikanci ne. Wa talazzazu bihi kufrun, ka ji kiɗa da waƙa kuma ka ji daɗi irin kana nan gajin nan, ƙaramin kafirci ne. Gera karatu ya biyo ta kan kowa kenan. Wannan malaman ahnaf sun ɗan yi tsanani a nan ko? Ai wallahi karatun nan yanda yake haka za mu fassara. Mutum na farko shine wa? Imam Abi Hanifa. Qarrara al-ahnaf fi kutubihim anna sama' al-ghina'i, anna sama' al-ghina'i fisqun, cewa jin nan fasikanci ne. Wa talazzadu bihi kufrun, morewa da rangajewa da shi yana cikin ƙaramin kafirci, dan sun tsananta gaskiya. Qala Imam Abu Yusuf, babban almajirin Abu Hanifa kenan, Abu Yusuf, wanda saboda sanda yake wa Imamu Abi Hanifa da kuma mahimmancin karatun da yake ɗauka a wajen Abu Hanifa, wata rana ya fito zai zo karatu wajen Abu Hanifa, ɗansa ya mutu. Ya ce wa maƙotansa kawai ya tura, ya ce a gaya musu da su da ‘yan uwansa a ƙaraba'i, ya ce jirani wa a ƙaraba'i, ya ce ku haɗa gawarsa ku wanke shi ku sa masa likkafani ku binne shi. Ya ce saboda ba na son majalisin Abu Hanifa guda ɗaya kubce min, domin sai na fi baƙin ciki da damuwa tsawon rayuwata idan wani abu ɗaya na ilimin Abi Hanifa ya kubce min sama da mutuwar ɗana. Kuma bai dawo ba, ya tafi majalisi ya je karatunsa. Ya ce makota ku kuma ku binne ɗan, ku yi waye, ku yi waye, ku waye. Aisha suka ce babu wanda zai iya tara ilimi na gaskiya illa man attala dukanuhu, sai wanda sawun kafarsa ya daina zuwa shagonsa, shagon ya zama babu ma kaya a ciki saboda kamfa. Ai ba wanda zai wannan harkar sai ya yi talauci. Suka ce wa mata aqrabun nas ilai, sannan mafi kusancin mutane ya mutu a tare da kai, wanda kake da kusanci da shi, baka je ka halarci jana'izarsa ba. Harkar akwai wahala ba. Dole sai ka yi qata'ul ala'iq, sai ka yi tafarruq, ka keɓanta kai kaɗai, ka haƙura, ka yi karatu, ka je can, ka je can, ka je can, ka je can. Wasu daga cikin magabata sun je karatu Misra, sun yi wata 6 suna karatu a can, daga wani majalisin wane sai majalisin wane, daga majalisin wane sai majalisin wane. Ya ce wata rana ni da wani malami tsoho ɗan kwana, tsohon amma ya girme shi, ya ce amma ɗalibin ilimi ne, tare muke karatu a wajen malamai. Ya ce mun taho za mu je wajen malamai karatu, sai aka ce innahu alil, cewa wannan malamin da za ku zo darasi yau a zaurensa ba da lafiya. Ya ce sai muka dawo a hanya kawai sai muka ga kifi, sai muka sha'awar mu siya, mu je mu ɗanyi romansa. Ya ce sakamakon mun fi wata 6 ba mu taɓa ganin romo ba ma, ballantana mu ɗanɗana kawai. Ya ce muna ɗan rayuwa ne da abin da ya zo busasshe haka, mu ɗan jajjefa mu ci mu tafi karatu. Ya ce ran nan kawai da muka sai wannan kifin, muna zuwa kuma sai lokacin majalisin wani malamin yayi, sai muka ajiye kifin sai muka tafi wannan majalisin. Ya ce muna wannan halin daga wannan darasi sai wannan, idan muka dawo kuma lokacin annusku ne, Annasku shine in suka dawo kowa sai dinga kwafe abin da ya rubuto, tunda can sauri ake na imla'i, sai a mayar da shi wani littafin a nitse. Wal muqabala, muqarana kenan. Al muqabala tana nufin kai nuna min abin da ka kwafo, ni ma in nuna ma abin da na kwafo, maga mun kwafa daidai. Ina fata an fahimci wannan. Ce daga nan kuma sai muga lokacin karatu yayi, ce har sai da wannan kifin ya kwana 3 yana danye. Yace sai muka jiyo kanshin canjawarsa ya fara wari. Fa akalnahu nayyan, suka ci haka muka ɗauko shi kuma muka cinye kayan mu a haka, yana warin kuma ba a soya ba. Ce da mu samu ba mu da lokacin mawa za mu kai wa ya soya mana. Kai mu ci gaba. Qala Abu Yusuf, Imam Abu Yusuf ya ce wa huwa akbaru talamiz Abi Hanifa, suka ce shine babban almajirin Abu Hanifa. Wa kana qadil qudati fi zaman Harun ar-Rashid, shine malami, shine alƙali na ɗaya a lokacin Harun ar-Rashid. Qala, sai yake cewa iza sami'tul ghina'a, idan kuka ji kiɗa, me ya ce? Idan na ji kiɗa, iza sami'tu, in na ji kiɗa, min baitin, a wani gida, fa inni adkhulu alaihim bighairi isti'dan, ya ce zan kutsa in shiga cikin wannan gidan ba tare da na tambayi izinin su ba. Li'anna taghayyur munkar. To a daidai nan ku tsaya ku ji. Abu Yusuf mun ce alƙali ne, shine ma na ɗaya a garin, kuma shine me babban almajirin Abu Hanifa. Yace idan na ji wani gida ana yin kiɗa da waƙa, ya ce kawai kutsawa zan yi in je in rushe kayan kiɗa da waƙar da tafiya ta, ba tare da na nemi me ba, izini ba. To me laifin yan Hizba dan sun shiga gidan karuwai sun fatattako su? Suna da salaf ko ba su da salaf? Wai dama za a kama barna, wai kawai sai a zo a ce salamu alaikum ku, kafin a shiga ba su gyaggyara ba. Ai sai su mai da addini ma abin wasa ko? Ai yanzu mu ne nan, kowa ya shigo mana. Nan da muke zaune yanzu muna shakka wani ya fado? Da haka ai dama barna ba za a zo a ce salamu alaikum fito, sai ka gyara. Shi fasikin sai ya daura alwala ma ya hau kan sallaya, ita kuma ta sa hijabi ta ɗauko Qur'ani ta buɗe, ko ba haka ba ne? Idan ka shigo sai ka ga ga mai sallah ga mai qira'a, kuma ana ajiyewa sun yi istida'i zuwa ga addini su ci gaba da laifin. A'a, Hizba ku je ku bankaɗa, ku rusa, ku shiga, ku doko su, ku kamo su, ku ci kukuyo shegiya, ku jefa ta a mota, muna tare da ku. Gashi ko ba ku gani ba? Ko saki karanta ku ji? A'a. Fa inni adkhulu alaihim bi ghairi isti'dan, ya ce zan shiga wannan gidan ba tare da na nemi izini ba. Li'anna taghayyir al-munkari wajibun, ya ce domin kawar da abin ki na barna wajibi ne akan musulmi. Wa haza munkar, ya ce kiɗa da waƙa kuma yana cikin munkari. Ina ba za mu fahimci wannan. Saboda na ga wani matashi yayi audio, Allah ya masa rahama, yana ganin cewa wai Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya karya doka, ba a yi amfani da constitution wajen kama masu laifin nan ba. No, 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 no. Wannan rashin fahimta ne. Da ya je ya karanta littattafan magabata da abubuwan da magabata suka faɗa irin wannan babin, kuma ya san irin wannan maganganun, ba zai karambani ba. Sannan galibi mutane ba su san akan wannan constitution aka rubuta shari'ar musulunci ta Zamfara da ta Kaduna da ta Kano da ta ina ne da ta ina ne da ta ina ne ba. Ka fahimta? Da mutane sun san akan wani doron abu aka zana, sai su je su fara karanta wannan. Su suna duba constitution ne na lauyancinsu. Ka fahimta? Yanzu wa'annan lauyoyin da yawa in suka zo, ai gyare-gyare za a yi musu. Wayannan alƙalan na shari'a justice ko in suka zo da yawa, ai gyare-gyare za mu yi musu. Gyara na farko, kana shigo wajen alƙali a wannan miƙe ko to haramun ne. Kowa ya miƙe sai alƙali ya zauna, a zauna ya saba shari'a. Amma haka malamanmu suke haƙuri su je ka gama wani lokacin su ma sun miƙe, amma wallahi ya saba. Dan wa qumu lillahi qanitin. Constitution ne kawai yake so ya saba Allah sai an yi wannan tsarin. Barista yana zuwa sai ya dan yi wani ma abu haka ko dan wani ƙaramin ruku'u haka. Shi ma wannan ruku'un haramun ne. Kuma in ka ƙi ka shiga rigima, dole ka dawo gurin mu mu ce ma ad-daruratu tubihul ma'zurat. Mu dai zaka da mu baka fitin mu fita, ko baka ba ne?
Ɗan sanda da yake kwashe gemunsa suɗat haramun ne, amma tun da lalurar aiki ce, je ka yi. Soja ma da yake kwashewa haramun ne, amma tun da lalurar aiki ce, je ka yi. In babu ku namu wakilanmu musulmi, sai a cutar da mu, sai a kalli irtikabu a kaffu dararaini, ko ba haka ba ne ba? To mu kuma sai mu ce a ai ga ka'idodi, ga hujjoji, ko inna ma harrama alaikumul maitata waddama wal hamal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi faman ittara ghaira bagin wala adin fala isma alai. Sai mu kore ma zunubin saboda lalurar da ta shigo ciki. Kana gama aikin, sai mu ce to sake shi kuma ya ati, ko ba haka ba ne ba? Ya ci gaba da sha'aninsa. An gane wannan ko? Yau, amma lalurar aiki ce ta sa za a ce maka halal ne ko haram ne, ko yaya ne ko yaya ne, kuma a dubo dalilan da za su baka da kariyar wannan lalura ɗin. Ba wanda ba zai rayu a wannan duniyar ba malami, babu shi wallahi. Shi sa Imamu Ahmad yake cewa buƙatar mutane zuwa ga abinci da abin sha bata kai buƙatar mutane zuwa ga ilimi ba, domin buƙatar mutane zuwa ga abinci da abin sha sau ɗaya ne ko sau biyu a rana, amma buƙatuwar mutane zuwa ga ilimi adadu anfasihi ne, adadin numfashin ɗan adam ne. Ba wani minti a rayuwarka da zaka yi face akwai ilimi da kake buƙatuwa zuwa gare shi. Allah ya faranta muku rai. Wannan mun ji ra'ayin wa? Abu Hanifa da ɗalibinsa Abu Yusuf. Warada fi kitabil at-Tarkhaniya, wa hiya kutubul ahnaf. Wannan littafi ne na malaman Hanafiya, suna cewa annal ghina'a, haƙiƙa kiɗa da waƙa, muharramun fi jami'il awtan, haramun ne a kowane gari, a kowane ƙauye, a kowane birni, haramun ne. Saniyan, malami na biyu da za mu ɗauka shine Imamu Malik. Imamu wa? Malik. Kaga mu nan 'yan Malikiya ne, ko ba ka ba ne ba? Musamman mu 'yan Kano, Najeriya ma dai Malikiya galiban ake bi. To ga fatawar Imam Malik. Su'ila, kaga tambayar sa ba kai, Imam Maliku anil ghina, an tambaye shi akan gina, wa ma tarakhasa fihi min ahli al-Madina, da wasu da aka samu daga cikin mutanen Madina da suke dan sassauci akai, ba fa malamai ba ne, mutanen gari ne amawa suke dan yin sassauci akan kiɗa da waƙa. Faqala, sai Imam Malik ya ce, inna ma yaf'aluhu fusaqun indana. Yace waɗanda suke yin kiɗa da waƙa fasikai ne mu a gurinmu. In ba fasikai ba, ba a samun wanda suke yin kiɗa da waƙa. Wannan shine ra'ayin wa? Imamu Malik bin Anas. Sa'alahu rajulun marratan anil ghina'i, wani mutum wata rana zo ya tambayi Imam Malik a dangane da kiɗa da waƙa. Faqala lis-sa'ili, sai Imamu Malik ya tambayi shi wanda yake tambayarsa, ara'aita idza kana yawmul qiyamati, ba ni labari a ce yau alkiyama ta tsaya, inji Imamu Malik. Kai mai tambaya ta akan kiɗa da waƙa, sai Imam Malik ya ce kai ma barin tambaye ka, ba ni labari a ce yau alkiyama ta tsaya, a yakunu ma'al batili aw ma'al haqqi? Kiɗa da waƙa a ɓangaren barna zai tashi ko a ɓangaren gaskiya zai tashi? Ka ban labari. Sai mutumin da kansa ya ce, faqala rajul yakunu ma'al batili. Ya ce gaskiya in dai alkiyama ta tsaya, ba na ganin group ɗin da ya dace a sa kiɗa da waƙa sai ɓangaren maɓarnata. Faƙala Imamu Malik, sai Imamu Malik ya ce da shi, wal batil aina? Shi kuma bata a ina yake ranar gobe kiyama? Ina ne gidansa? Ina za a mai gurbi? A fil jannati am fin nar? A aljanna za a gabata ko a wuta za a gabata? Faqala ar-rajul fin nari, sai mutumin ya ce a wuta gaskiya za a nemo bata, a nan za a samu gurin zamansa. Faqala Imamu Malik, idhhab faqad aftaita nafsak. Imam Malik ya ce to je ka, ka ba wa kanka da kanka fatawa. Yanzu ra'ayin Imam Malik akan kiɗa da waƙa menene? Haramun ne. Ina ba zan binci wannan. Salisan, malami na uku shine Imam Shafi'i ko Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Imam Shafi'i ya ce lamma kharaja Shafi'i min al-Baghdad, lokacin da Shafi'u ya fita ya tafi Baghdada, ila Misra, ina ya nufata zai je Misra. Faqala kharajtu min Baghdada, sai Imam Shafi'i yake cewa na baro garin Baghdada, wa takhallaftu shay'an wara'i, na baro mutanen Baghdada suna yin wani abu a bayana.
Ahadathahu az-zanadiqa, wanda suka kirkira abin sune zindiƙai daga cikin mutanen Bagadada, inji Imam Shafi'i. Yace yusammunahu at-taghbir, yace abinda suka kirkiran suna kiransa da wani suna at-taghbir. La yasudduna an-nasa bihi anil Qur'an, sun zo da abin suna rairawa da yin kiɗa da waƙa da shi, yace dan su hana mutane sauraron Qur'ani, su shagalar da su da wannan abin. At-taghbir, malaman Larabci suka ce wai meye ma at-taghbir? Suka ce alatun yu'zafu biha tushbihu al'ud, wani abu ne da ake yin shagalar da mutane, ake raira waƙa da wani sauti da yake fitowa yana yin kama da al'ud, kara. Da wanda ya ƙuruciya ta da, idan ka je ka san da kabewa ma a bola take fitowa, a bola ma sai ta fito, saboda lokacin duniya akwai albarka sosai. Yanzu ba bogalar da zaka je ka ga kabewa ta daina fitowa. Ina fata an gane. To akwai wani ɗan ice da kabewa take bayarwa dogo, yana da ɗan nau'in ƙaya kaɗan, dima ma yana ba da wannan nau'in, muna kiransa karan suwiɗi. Idan ka yanke farkonsa, ba gaba ɗaya farkon ba, kamar muƙaddara haka sandan yake, sai ka ɗan yanke nan sama kaɗan, sai ka ɗan yanke nan ma, sai ka ɗan yanke nan ma, sai ka ɗan fafe ƙasa nan ma, ka ɗan fafe. Na ɗan taɓa yi ne fa, shi sa nake gaya muku. To sai ka sa nan ka hura, sai ka toshe nan, kana hura sai dinga baka sauti. Ya suna abin? Sarewa ko irin kakakin nan da ake busawa, yayi kama da haka. To shine yanzu aka kirkira a bayan Imamu Shafi'i a Baghdad. Kun gane? Wasu suka ce a'a, jita yake nufi. Ai kun ga jita akwai ice a jiki ko babu? Akwai ko? To suka kirkiri kamar ka ce mu ya muke kiran namu jitar na gargajiya? Ai mu ma muna da namu na gargajiya. Ko goge, goge, jazakumullahu khairan, goge. To yayi kama da goge. Wa qala, sai ya ce idza jama'a ar-rajulu an-nasa lisima'i jariyatihi, idza jama'a ar-rajulu, idan wani mutum ya tattara annasa mutane lisima'i jariyatihi, dan sauraron wata yarinya da ya tanada ta dinga kiɗa da waƙa, tana juyawa tana rawa, irin dai abin da ake yanzu a je gidan biki ai ta rawa da kiɗa, ga maza ga mata. Ina fata an fahimci wannan. Ku ji fatawar Imamu Shafi'i, yace fa huwa safihun, shi wanda ya gayyato wannan matar ake kiɗa da waƙa ake rawa, ko aka rawaito wani mawaki yazo yana rawa, yace wanda ya rawaito sun wawa ne. Mardudun shahadati, mardudun shahadati, ce ba za a karɓi shaidarsa ba. Galibi idan malaman fiqh suka ce ba za a karɓi shaidar mutum ba, to fasiki ne, saboda Allah ya ce wa ashhadu dhawa adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Ina fata an bayyana wannan. Da haka idan suka faɗa ka suna nufin fasiki ne. Wa huwa bidhalika dayyuthun, yace kuma tare da haka za a ce masa addayyus, mara kishi. Shi kuma addayyus walam yushamma ra'ihatal janna, manzo Allah ya ce ko kanshin gidan aljanna ba zai ji ba. Yanzu a ra'ayin Imam Shafi'i kiɗa da waƙa me haramun ne. To yanzu kuma kaga wannan abin ya yi intishari ba da wasa ba, ya yi intishari ba da wasa ba. Mutum in zai yi biki, kiɗa da waƙa. Idan za a yi naɗin sarauta, kiɗa da waƙa. In zai aurar da ɗansa namiji, kiɗa da waƙa. In zai aurar da ƴarsa mace, kiɗa da waƙa. Kuma ba muna faɗa bane a babin kar wani can gefe kasa fahimta, wai muna yi musu hasadar kar su je su yi a biya su kuɗi. A'a, haramun ne. Kun ji dalilanmu. Allah ne baya so su canja sana'a. Dan uwa, Allah ya maka albarka. Waye ce su canja sana'an nan? A ya naga an kasu. To Allah ya muku albarka. Iya abin da zan faɗa kenan. An fahimta ko? To da haka idan ka kalli waƙe in abin, kaga Imamu Shafi'i ya ce wanda ya gayyato a gidansa ai kiɗa da waƙa saboda biki ko suna ko wani abu, ya ce wane ne wannan? Wawa ne a cikin mutane. Yanzu ba ni ne nake ce maka wawa ba, wa yake ce maka wawa? Imamu Shafi'i. Wawa, amma in ji Imamu Shafi'i, ba in ji ne. Ni karantawa nake, ko ba gaba ne ba? Ka gayyato an yi kiɗa da waƙa a bikin ƴarka, bikin ɗanka, ko a suna ne, waye kai ne da kanka za ka yi biki. Ka san har zuwa ake a kama hall ɗaya na kiɗa da waƙa miliyan 2 ba. Akwai na miliyan 5, akwai na miliyan 10.
Kuma sai a zo ana liƙa dala ko riyal, ko a dinga liƙa sababbin kuɗin Najeriya malam, farfar ana watsawa. Imamu Shafi'i ya ce gaba ɗayan ku wawaye ne ku.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya raba mu da wawanci. Kuma ma wanda ya ce ma wawaye, baki mai tsarki irin bakin Imamu Shafi'i, jinin manzon Allah ne. Yana daga cikin malaman mazhaba guda uku wanda suka fi kowa daga Imamu Malik fa sai Shafi'i. Waliyin Allah ya ce ma wawa, ai ka san da matsala. Kuma ku ba ku ga alamun wawancin ba? A zo a tattaro abinci mai tsada amma a dinga mai yanga ana masa wulakanci, kuma ga almajirai a yunwa. Dan Allah akwai wawanci ko babu? Wai amaryar fa, bari ku ji inda za ku san wawayen ne da gaske, wato magabata ba sa wasa. Wai ango a gabanka, a gaban abokananka, matarka ta zo tana girgize girgije kuma ta ba wani sha'awa, ya je kuma yana kulla bidiyon yana ku ga amaryar ne. Da Allah wawa ne ko ba wawa ba ne? Sannan akwai rashin kishin iyali ko babu? To sannan kaga wani ya zo yana ɗaukan kuma abinci yana bata, ita ma tana yanka abinci a wajen bikin tana bashi, kuma uban yana tsaye saboda uban shine ƙarshen wawa a duniya. Tun a nan kai ka san za a yi rashin mutunci kenan, ba arziki, si ɗinki na rashin mutunci. To nan da Imamu Shafi'i ya ce musu wawa, da ya zo wannan zamanin sai ya ƙara wata kalmar wallahi bayan wannan, saboda ƙarshen wawaye shine wannan bukunkunan da muka ga ana yi. Kuma sai a tafi da daddare. Kaga ni ƙwara ma 'yan Abuja in sun yi akwai kuɗi da motoci, kowace yarinya da kuɗi da mota za ta zo. Amma nan in kana son ka ga ƙauyanci da daƙiƙanci ka zo nan. Za ga an zo ɗan event center ɗin dai ɗan kakarama karama za a yi ɗan 100,000 ko 50 a kama. Sai kuma in dare ya izo ya zuru zuru ta rasa mota ko a daidai sahun da za ta mai da ita gida. Wata ran za gansu suna ta bin hanyoyi, wallahi sun dawo ne daga kiɗa da waƙa na bikin ƙawarsu. Amarya an ɗauke ta an yi gida angon da ita a sabuwar mota, amma ƙawayen amarya kuma sun rasa motar da za ta mai da su ma gida. Kaga wannan wawanci akan wawancin yayi yawa da Allah. Allah ya sauke. Rabi'an, na huɗu, Imamu Ahmad bin Hanbal, shine Imamu Ahmad dan Hanbal. Qala al-Khallal fi kitabihi, Khallal yana faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar. Qala Abdullahi Ibnu Imami Ahmad, Abdullah dan gidan Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa sa'altu abi anil ghina, na tambayi babana akan fatawarsa akan gina, me yake cewa? Fa qala la yu'jibuni, ya ce kiɗa da waƙa bai taɓa burge ni ba. Wa innahu yunbitu nifaqa fil qalbi, ya ce kiɗa da waƙa yana tsirar da munafunci akan zuciyar ɗan adam. Inji wa Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce kiɗa da waƙa yana tsirar da munafunci a me? A zuciyar ɗan adam. Kama yunbitul ma'u albaqal, kama yanda ruwa yake tsarar da vegetables, kamar cucumber. A kai, cucumber vegetable ne? Ba bishiya yake yi ba, vegetables ne ko? To kamar me? Dankali ma yana ciki. Abinda suke cewa malaman tafsiri, ai ga ayatan ko, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhruju lana mimma tunbitu al-ard, sai aka ce me? Ai ga ta nan kalmar, ita muke nema kalmar min me? Ai shi Imamu Ahmad cewa la yu'jibuni wa innahu yunbitu an-nifaqa fil qalbi kama yunbitu al-ma'u al-baqal. Al-baqal din suka ce duk ɗan icen da yake fitowa ana amfani da shi amma biduni sak, yana fitowa ne ba tare da yana da asak, ƙauri da zangarniya ba. Ina fata an bayyance wannan. Kaga su ne vegetables kenan, kamar gurji, kamar kankana, kamar me, cabbage. Yawwa, shi nake ta so in tuna na kasa tunawa. Irin su kabeji ko irin tattasai ma zai iya shiga vegetable, tumatir, yawwa, salad. To su dai ake nufi a nan. To irin yadda an yi ban ruwa waɗannan suke tsurowa su fito, haka kiɗa da waƙa in dai kana ji sai ya ƙirƙiran ma munafunci a cikin zuciyarka. Wannan daga wajen wa? Imamu Ahmad bin Hanbal. Shi sa Imamul Qurtubi yake cewa al-ghina'u muharramun, ita kiɗa da waƙa haramun ne. Wal ishtighalu bihi ala dawami safahatun, mutun ya maida shi abin ji yau da gobe ma ya ce wannan wawancin ya isa.
Tuzdadu bihi sha'a, turaddu bihi shahada, ce ba za a karɓi ma shaidar mutumin da aka san yana yawan jin kiɗa da waƙa ba. Wata rana Ibn Umar yana tare da ɗaya daga cikin almajiransa wanda ake cewa Nafi. Ibn Umar yana tare da wa? Ɗaya daga cikin almajiransa da ake cewa Nafi. Kawai sai Ibn Umar ya ɗau hannayensa ya toshe a kunni, sai ya ja wannan Nafi ɗin ya ce, ka toshe kunnenka, ba ka jin me nake ji ne? Ya ce ban ji ba. Ya ce ga wani makiyayi can yana tafiya yana yi wa dabbobinsa busa da take kaɗa su suna tafiya. Ya ce na ga manzan Allah da ido na, in ji Ibn Umar, da ya ga makiyayi yana tafiya yana busa, sai annabi ya toshe kunnensa ya ce wannan daga shaiɗan ne. Ina ba ta bayyance wannan. To duk wannan dalilan da muka kawo a yau duka, in kuka kula mun kawo a babun mai dalilai ne da suke magana haramcin kiɗa da waƙa. To kuma menene bayanai akan wanda shi yake ganin cewa sana'arsa ce, wanda ya mai da hakan sana'a? Akwai maganganun da malamai suka yi akan sa kasatan. Abin da muke cewa shine Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Allah kuma ka hana mu jin kiɗa da waƙa. Ka iya ƙoƙari ka bari. In kaga abin ya zame ma ba ka san wani masifar ta kai masifar cewa ko bacci zai sai ya ji kiɗa da mu. Wallahi akwai wanda ya mutu yana kiɗa da waƙa, akwai wanda ya mutu yana rawa. Na tabbatar da za a ce tsakanin ka mutu kana waƙa da ka mutu kana kalmar shahada, wanne zaka zaba? To kaga tun a nan ka san Allah ya sauke ko? Allah ya shiryar da mu. Mun gane wannan? Na ga lokaci yayi. A wannan hadisin guda ɗaya za mu tsaya yau. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana.